Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato Kano ta Kudu ta yi sa'a, ba karɓar sa'a ba, da Allah ya ba ta Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila matsayin sanata. Mu muke aiki da shi, na san irin kai kawo da yake yi akan abin da ya shafi Kano ta Kudu. Bai san zama ba, babu hutu, kullum kai kawo yake. Ya zai biya zaƙulo wani abu ya kawo Kano ta Kudu. Ba inda baya shiga, ba ofishin da baya shiga, ba ofishin da ya masa girma, kuma babu ofishin da yake ganin kimarsa, duk da kima ko da kimarsa ta fi shiga wannan ofishin, amma zai shiga domin ya kwato wa mutanensa, ya kawo muku alheri wanda za ku amfana. Ko shi ba zai iya faɗan iya abin da yake bi ba wanda yake ganin za a kawo wa Kano ta Kudu. Abubuwa da dama, daga fada shugaban ƙasa zuwa gun ministoci, zuwa gun sanatoci, zuwa gun 'yan majalisar tarayya, babu inda baya shiga. Kuma kamar da ya faɗa, abubuwan da ya riga ya dasa domin a kawo wa Kano ta Kudu, to ba a yi kashi 10 ci kashi 100. Yayin da duk waɗannan abubuwa suka tabbata, to za a ga Kano ta Kudu ta canza ga baki ɗaya. Sai Allah ya sa kuma ya samu abokin tafiya, wato jarumi. Kullum tare suke da kasan 'yan tagwaye, dama 'yan tagwaye ne. A shigo wasu ɗin nan sun ka abubuwa da dama, ba na son maimaita abin da ya riga ya faɗa. Akwai abin da bai faɗa ba ma. Ga polytechnic nan sabuwa ful a leda, sun kawo polytechnic. Ai abin da za a yi ba musu. A medical center nan a Rano, ita ma ga nan ta kusan kammaluwa. Ga makarantar ku da aka kawo shekara shekaru aka bata a nan Kano, suna nan suna ƙoƙari lallai sai sun kai ta Barkun, inda dama nan ne ya dace ajinta. To abubuwa suna nan da yawa. Ga tashar wutar lantarki wanda za a kashe dala naira wajen biliyan 30 a kashe. Ana nan za a kafa ta a nan yankin Rarrabin Kure. Don me? Saboda a samu masana'antu waɗanda za su zo su dinga sarrafa kayayyakin amfanin gona domin matasa su samu aiki, domin ya zama da an wato haɓaka tattalin arzikin nan area gabaki ɗaya. To abubuwa suna da yawa, saboda haka an yi sa'a. Wannan abu da kuke gani kusan ce ɗan ba aka tasa, abubuwa suna nan za su taho da dama, mun sani. Da haka a ci gaba da musu addu'a, tunda suna da alheri a zukatansu kuma suna ƙoƙarin yadda za su taimaka. Kuma sannan sun yi ƙoƙari sun shiga gun shugaban ƙasa, ‘ya'ya ne a gun shugaban ƙasa. Kai, ko a titi shugaban ƙasa ya gan zai tsaya ya ce, "'Ya'ya na ku." Kuma ba iya shugaban ƙasa, duk inda kuka sani, duk inda kuka sani. To haka ake son wakilci, a tura mutane waɗanda za su je su wakilci mutanensu, su kwato mutanensu alheri. Wallahi sai mu kai awa 10 na faɗa muku irin abubuwan da suke. To kar ku yi wasa da su, ku tsaya ku riƙe su hannu biyu. Idan Allah ya ma baiwa, ya maka baiwan alheri, to ka riƙe wannan abu ka gode masa. Mun sani an zo da abubuwa da dama na tattalin arziki, an yi barna, an samu matsaloli, ana son a gyara su. To ina tabbatar muku idan abubuwa suka gyaru, to sai kuma wannan abin alherin ninkin ba ninkin. Kuma da sai sanata Ron Kawu Sumaila, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan Allah wani abin da kuke yi kan ku gajiya. Aikin alheri akwai wahala, akwai wuya, to amma ka a gajiya, kuma na san ba za a gajiya ba. A je a ta waɗannan abubuwa ninkin ba ninkin, a ci gaba da yi. Na san irin abin da kuke yi. An kawo polytechnic, tashar wutar lantarki, wancan, wannan, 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 wannan. To kun sa'a. Saboda haka waɗanda za su amfana waɗannan abubuwa, abin da ake buƙata shi ne haɓaka tattalin arziki. Kada ba kaya ka je ka siyar, kada ba ka injin ban ruwa ka je ka siyar, kada ba ka mota a dai sahu ka je ka siyar. A je a ci gaba da aiki, ka tara abin da za ka samu. In kana tarawa sai ka sake samun dama ka sayi wani. Haka za a dinga yi kuma mutane su amfana. Kai ma ka zama da watakila nan gaba ka zama kamar AA Rano, ka zama kamar AA Rano. Shi da ya fara a hankali ya fara, to ka zama kamar Maliya. Ko kai sa'a suka samu ƙani wanda shi ma jagora ne, speaker. Shi ma speaker tare suke aiki gaba ki abun ban sha'awa.
Yadda ka san wato uwansu ne, ba ma kama ba, uwansu ne ubansu ɗaya ne. Taron kullum za ga suna kukus, ya zabi kaza, ya zabi kaza, ya zabi kaza. Da haka haɗa kai ga baki ɗaya, insha Allah, insha Allah, na sanar da shekara 8 sai ka zo wanda ya je cirani Port Harcourt ko wani abu, in ya dawo Kano ta Kudu sai fatan hanya sai ɗauka ina Dubai ne insha Allah. Da fatan Allah ya ba mu sa'a, kuma su waɗannan da suke mu ƙoƙari, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su cigaba da abin da suke yi. Ko kuma Allah ya ba ku dama, Allah ba ku wato tunani na riƙe su, na rungumar su kan cewa kun samu wakilai na gari. Assalamu alaikum.